Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku rahotanni na musamman daga wata babbar kotu a cikin garin birnin Kebbi. Kun ji cewa wata kotu a birnin Kebbi ta yankewa wani matashi ɗaurin shekara 2 haɗi da bulala 40 sakamakon neman matar aure da niyyar yin lalata. Babbar kotun majistare ta ɗaya da ke nan birnin Kebbi a yau Talata ta ɗaure wani matashi mai suna Mubarak Lawal a kurkuku tare da biyan kuɗin tara naira 50,000 da kuma biyan diyyar hidima wanda ya shigar da ƙara, ita ma naira 50,000. To jama'a masu kallon mu da sauraro, idan wannan shine shigowanku na farko, muna roƙonku da ku shiga ku danna muna subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Ɗan sandan da yake shigar da ƙarar, Sufeto Jibril Abba, ya yi ma kotu ƙarin bayani kamar haka. Ga kuma bayanin na Sufeton kamar haka. A cikin watan Yuli a garin Kamba da ke ƙaramar hukumar mulki ta Dandi a jihar Kebbi, Mubarak Lawal ya tunkari wata mata wadda take matar aure mai suna Farida Aliyu, matar Alhaji Aliyu Abubakar. Ya bayyana mata manufarsa ta buƙatar yin lalata da ita, kuma ya tura mata da hotuna na batsa ta manhajar WhatsApp a wayar salula. Alƙalin kotun Chief Magistrate Hassan Muhammad Kwaido ya tambayi Mubarak haka zancen yake. Tuni dai Mubarak ya anshi laifin shi a gaban kotu nan take. Sufeto Jibril, wanda shine ya shigar da ƙarar, ya bayyana ma kotu cewa wannan al'amari ya saɓa ma sashi na 370 na dokar Penal Code. Sakamakon haka kotun ta ɗaure Mubarak Lawal na tsawon shekara 2 a kurkuku da tarar naira 50,000 da kuma diyyar naira 50,000 ta mai ƙara. Sai dai Mubarak ya buƙaci a kira masa iyayensa domin ya gana da su. Da isowar mahaifinsa a kotu, sai Mubarak ya fashe da kuka hawaye shara-shara, yana cewa wallahi ban taɓa aikata wannan laifi ba. An dai yi ma Mubarak bulala 40 tare da tasa ƙerarsa zuwa gidan gyara hali. Ƙarshen wannan rahoto kenan, labarun IMS Online TV.